أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناة ACIT TV. Barka da zuwan ku tasha mu mai albarka ta ACIT TV, wato Algebra Center of Information Technology. Welcome to our channel ACIT TV, meaning Algebra Center of Information Technology. This is our English class part 9, plural noun 2. Plural noun 2. So in our first class, we discussed on regular noun. We discussed on regular noun. So today we are going to conclude the class on irregular noun. في درسنا الماضي تحدثنا أو درسنا عن regular plural، يعني regular plural. وفي هذا اليوم إن شاء الله المبارك نتحدث عن irregular plural، يعني الجمع الكلمات أو جمع الكلمات العادية. واليوم إن شاء الله نتحدث عن جمع الكلمات اللي معايدية. يا ‘yan uwa masu girma, barkanmu da saduwa da ku a wannan tasha tamu mai albarka. A yau insha Allah darasin namu za mu yi shi ne akan shine wannan shine darasi na 10 a ajin turanci na 10, plural noun 2. A ajin da ya gabata mun tattauna akan regular noun or regular plurals, wato plural da suke idea. A yau kuma insha Allah za mu tattauna akan irregular plurals, wato plurals waɗanda suke ba idea ba, waɗanda ba a daidai suke ba, ko kuma waɗanda suke ga su ga yanayinsu. So saboda haka insha Allah kamar yadda muka faɗa, gashi nan za mu fara shi kamar haka. Muna da kalmar child, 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 sai ya ba mu mene? Children. Child, we have children. Child, children. Woman, then women. Okay? Child, children, woman, women. Mouse, then mice. Tooth, then teeth. Tooth, teeth. So, ‘yan uwa, kamar yadda muka faɗa a wannan za mu ga sun wani caccanja harufan na wurin ya ƙaru wani wuri, wani kuma harafin ya canja. Muna da kalmar child, wato ɗa, ɗa, sai ya ce children, jam'insa shine children, wato ‘ya'ya. يا أكواننا الأحباء، في هذه الكلمة عندنا child، وال child هو الابن، ابن، والجمع هنا هو children، children، children. Okay، الجمع هو children، مفهوم؟ طيب، وكلمة woman، woman يعني مرأة، كلمة woman يعني مرأة، كلمة woman يعني المرأة، والجمع هو women، women يعني نساء، نساء، women نساء. Kalmar da muke magana ‘yan uwa kamar yadda muke faɗa shine woman. Idan aka ce woman, mace guda ɗaya, women's mata da yawa. So muna da kalmar mouse, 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 fa'ar. والجمع هو mice, أفعار. Jaɓa, jaɓaye, ba mu da su a Hausa sai dai mu ce jaɓaye ko jaɓuna. So sai kuma kalmar tooth shine haƙori, haƙori guda ɗaya ana kiran shi da tooth. Then wal jam'u hada sin, التوت يعني السين، والجمع هو teeth، teeth هو الأسنان. المفرد tooth، الجمع teeth.
'Yan uwa, kamar anan muka ce haƙori guda ɗaya ana kiran shi da tooth, jam'in shi kuma ana kiran su da mene? Teeth. So wannan shine ƙarshen ajinmu na yau. Idan abin da muka yi a wannan tasha ta mai albarka ya burge ku, da Allah ku danna mana alamar subscribe. Idan kai bako ne a wannan tasha fa, amma idan kai ba bako bane a wannan tasha, to ka danna mana share, kai mana kuma like, domin ka ƙara mana ƙarfin gwiwa akan abubuwan da muke. Da Allah kuma kada a manta a ringa mana comment, a ringa mana share da likes, domin hakan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen gabatar muku da bidiyoyi a wannan tasha ta mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.